Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 36. Kamshin mayan turarensa shi ya bata tabbacin zuwansa, amma sai ta kamar bata gansa ba. Bata san Allah ya ruwansa a gurin ba. Madan, ya kamata ki daina fushi da ni haka nan, domin ina azabtuwa. Ya faɗa cikin rashin sabo da rarrashin mace. Banza ta da shi ba tare ta tanka masa ba. Riƙo hannunta wanda bata riƙe littafin da shi ba, yana matsa shi cikin wani irin salo. Ture hannun nashi da ɗayan hannunta tare da juya mai baya. Gaba ɗaya tafukan hannayen shi ya zube a saman gado, bayan ta yana shafowa. Ta cikin ƙasan makoshinsa kamar zai saka mata kuka ya ce, "Wai da Allah mene miki ne da kin bikin ɗaga min hankalinki? Ki taso mu tafi fat mu." Ta faɗa yana juyo da fuskar ta saitin tasa fuska, yana mai kafe ta da idanun shi da suka yi jajir saboda damuwa. Hawaye ne ya soma zare a saman fuskar ta. A nan ne kallon kiɗima saboda a take Aliyu wata irin dira a gabanta. Hannayen shi saka ya tallafo ta tare da fito da harshen shi yana lashe mata hawayen nata kamar zai tsotse duka fuskar ta gabaki ɗaya. Ni ka rabu da ni, kuma Allah sai na gudu wurin mama, tunda muka taho kake ta hantara ta, tunda ka zo kai tafiyar ka ba kuma wayoyi na ba, yanzu kuma ka zo min da matarka. Don Allah ka rabu da ni da abin da nake ji a zuciyata, ta faɗa cikin kuka. Dafe kan shi duk jikin shi na wani irin rawa, gabaki ɗaya gigice ya dabarce. Kamo ta yayi gabaki ɗaya zuwa jikin shi, hannunsa ya saka yana safa gadon bayanta. Kafin ya lalubo kunnen ta ya soma raɗa mata kalami masu kwantar da hankali. Haba sarauniyata, haba masoyiyata, akan ki fa ina kasa bacci. Yanzu tsakanin da Allah ke ba za ki min uzuri ba? Na zo ban samu hutu ba, ina ta zirga zirga. Shi na je ɗakin DJ na kwanta, yanzu kuma mun fa awa a nan muna jiran ki. Ni ban yi fushin fitar da kika yi babu izini na ba sai ke. Haba tawan, kada na kuma je kin ce zaki tafi gidan mama ba tare da izini na ba. Ke da gidan mama sai dai idan mun je ziyara ne. Ya faɗa mata haka cikin shauƙin soyayyarta. Duk zuciyarta ta yi mata sanyi, amma duk da haka bata nuna mishi ba. Miƙewa tsaye tare da zube hannayen shi a cikin pocket ɗin shi yana mai zuba mata cikin shauƙin soyayyarta. Jin zuciyarta ta yi mata sanyi, amma duk da haka bata nuna mishi ba. Miƙewa tsaye tare da zube hannayen shi a cikin pocket ɗin shi yana mai zuba mata narkakkun idanun shi. Tashi mu tafi, kin san Dija ta ba mu sati guda still wai mu ci amarcin mu a gida. Haushi ne kuma kama shi jin yadda ya ambaci sunan matar shi, amma gani da duk ya lanjare mata kamar maraya ya sa ta miƙe tana tura bakin ta gaba. To ni kai gaba, ga nan, ta faɗa cikin ɗaure rai. Murmushi tare da yin gaba kamar yadda ta ce din yana jinjina rigimarta. Sai ta gama yangata sannan ta bi shi na tsaye a falon shi kaɗai. Bata ga matar shi ba kuma bata tambaye shi ba. Ina Ammi ne mata sallama. Ɗan ranƙwafowa ya gaban ta saboda yadda ya fita tsayi nesa ba kusa ba. Amma tana wani mijin tana ba shi kulawa. Ke ma ya kamata ki ji da ni. Ya faɗa mata hakan yana kanne mata idanu guda ɗaya. Bai bata izinin magana bai kama hannunta suka wuce. Fita suka daga falon, duk ya wani shige mata jiki. Ko kunya wani ya ce ya gansu baya ya kasancewa gidan akwai wadatuwar haske kamar rana. Gaban gate ɗin fat ɗin shi ya ƙarasa, shi ya buɗe musu gate ɗin suka shiga. Tana mai karanto addu'a a cikin bakinta. Sosai tsarin falon ƙasa ya burge ta, wanda babu komai a cikin sai manyan saitin kujeru na royal masu kalar royal blue. Step suka haye cikin kulawa ya buɗe ƙofar glass ɗin da ke saman ya kama hannunta suka shiga cikin babban falon da ya gama tsaruwa da wasu irin shegun kujeru masu azababben kyawu na fitar hankali. Kafafun biyar suka nutse a cikin lallausan kafet ɗin da ke falon, ga wani kamshi da sanyin AC sun gama kashe mata jiki. Kallo ɗaya ta falon idanunta ya san an narka dukiya a cikinsa. Ƙofar da ke gefe wadda ta kasance ita ce ta room ɗinta ya buɗe suka shiga. Falo ne a farko wanda aka jera fararen kujeru marasa girma. Sai TV tare da fridge da wani ɗan table a tsakiyar falon bedroom ɗin. Bedroom ɗin ya buɗe suka shige, wanda ya kasance ƙaton gaske, wanda ya ji saitin kayan gado farare, babu abin da ya burge ta ga wajen face tsarin gadon mai uban kyawu da ɗaukar hankali. Ƙofar da ke hagu ita ce ta bathroom ɗinta. Sakin hannunta yana mai kallon ta. Welcome to the Mai Atamfa Estate, Mrs. Aliyu Idris Mai Atamfa. Allah albarkaci rayuwar auren mu. Ya faɗa yana kashe mata idanu guda ɗaya. Zama ta a gefen gadon tana lumshe idanunta domin mugun bacci da ya kama idanun nata. Bacci kike ji? Ina zuwa, ya faɗa yana fita daga ɗakin. Kansa tsaye ɗakin Khadija ya nufa ya same ta zaune gaban madubi ta kifa kanta alamun tunani. Sallamar shi ita ta dawo ita daga duniyar tunanin da ta afka. Gabanta ya ƙarasa tare da ɗago ta ya manna ta a ƙirjin shi. Dija, waye kika baro falon Ammi bayan kin ce za mu je mu taho da baby? Ya faɗa mata murya ƙasa ƙasa. Dole na baro can mana saboda na ga iri-iri kana nuna bambanci a tsakanina da ita. Alhalin bata fi ni da komi ba. Murmushi yayi, lallai mata biyu gobara. Ya gama da waccan ya dawo wannan? Ki haƙuri, ba nufi na kenan ba, amma baki ga tana da lalura ba ne ba. Komai sai na bi ta a sannu. Yanzu dai ki haƙuri, na zo na miki sallama ne kamar yadda kika ce kin bani sati ɗaya.
Harara ta dalla wasu na jin da ma bata yi barin zancen faɗin haka ɗin ba. Kam shi ne yasa na ga jikinka yana rawa akan yar cikinka. Wannan karin haɗe ransa ya ta motawa da zare ta a jikin shi. Ke Khadija, kada ki ga ina bin ta taki ki nemi gaya min maganar banza. Ba zan juri cin zarafi daga gare ki ba. Kuma me aiki kika ce mai sati ɗin kuma ko? In ko baki amince ba, zan kwanta a ɗakin ki domin a yi lissafi yau ke ce da ni. Domin an yi lissafi yau ke ce da ni. Murmushin yaƙe ta. Ah, Allah ya raka taki gona. Ni ji nake ma bana buƙatar kam wanda kake so ka ɗirka wa ciki ka je ta ji da jarabar ka, ni ba zan iya ba. Ta faɗa tare da banka ƙofar toilet ɗinta domin sanin cewa zai iya kai mata duka. Dafe kan shi cikin ɓacin rai yana rufe ɗakin nasa, faɗa saman gado tare da dafe saitin zuciya sai na mamaki yadda Dija take gasa masa baƙaƙen maganganu a ɗazu. Tabbas ba da ban bai da tsarin dukan mace ba, da sai ta rena kanta. Ya jima yana sakawa da kwancewa a cikin zuciyar shi kafin ya miƙe duka jikin shi a kasalance ya nufi bathroom ɗin. Wanka ya tare da saka singlet and boxers ya feshe jikin shi da turare tare da fita daga cikin ɗakin. Ɗakin Bebe ya nufa wanda ya tarar da ita kwance saman gado da alamun baccin ta ya nisa. Ɗaga ta yi tare da kwantar da ita sosai a saman gadon. Hayewa ya gefen ta ya janyo ta jikin shi ya rungume da dubara ya zare mata hijab ɗin jikinta. Ta yi saura daga ita sai doguwar rigar jikinta. Bai son ya tashi ta saboda yana doctor ya ce ba a tashin mace mai ciki idan tana bacci. Sosai saka ta a jikin shi, ɗumin jikinta ya hau da nashi, wanda hakan ya haifar masa da wata azababbiyar sha'awarta. Hannun shi ya zura cikin jikinta yana wasa da ita. Cikin baccin ta ji ana buɗa mata jikinta da salon shi. Tunda take da shi bata taɓa jin ya mata irin na yau ba, saboda yau ya yi mata abin tunda mama ta haife ta bata taɓa jin irin shi ba. Ya nuna mata yes, ita ma mace ce mai daraja a wurin shi. Sosai yake miƙa hannun shi kan inda ya san zai kunno mata wutar ta kafin ya ɗaga ta. Sosai ya zage damtse wajen faranta mata, sai da ya tabbatar da ya wanke dukkan fushinsa na ɗazun sannan ya sarara mata. Ɗaukar ta ya cak kamar ƴar bebi ya kai ta can toilet suka tsaftace jikinsu kafin ya naɗo ta ya dawo da ita ɗaki. Kaya suka sauya kana suka koma baccin su cike da natsuwa. Ba su suka farka ba sai da asuba shi ya soma tashi ya je wanka ya alwala tare da shimfiɗa abin sallah ya soma gabatar da nafila. Lokacin da ya idar ana kiran sallah a salatu. Lokacin ya tayar da ita inda shi kuma ya nufi masallaci. Bugun duniya ya Madija domin ta buɗe ƙofa ta sallah ya ji ta shiru, ganin yana ɓata lokacin shi ne yasa ya wuce masallaci abin shi. A hanya suka haɗu da Abba da su Usman. Kamar ko da yaushe gaisa suka yi wuce faɗin Ammi har wurin 6 yana wajenta. Kafin ya miƙe domin yana son fita ofis anjima. Bebi kuwa yana fita ta bayi alwala ta tare da fitowa ta soma gabatar da sallah. Bayan ta yi da askar tare da miƙewa ta faɗa wanka. Bayan ta fito kaya ta sauya masu kyawu wanda ta yi da cikin doguwar rigar shadda marar nauyi. Fita ta zuwa falo da karambani domin ta nemi kicin. Saboda yadda Umma Mufida kullum ke mata lecture akan tsafta, kwalliya da kuma iya girki tare da kula da miji. Maganar Umma Mufida bata yi tasiri a wurinta ba sai yau da ta ga matarsa, hankalinta ya kuma tashi, ta ji za ta iya ba mijinta dukkan kulawarta. Matuƙar tana son zaman lafiya da shi sai ta miƙe ta cire dukkan gandar da ke cikin zuciyarta. A da in mama tana mata faɗa sai ta ɗauki abin a wasa, amma kam yanzu ta gane cewa sai fa ta miƙe tsaye, in ba haka ba duk sanda yake mata zai tashi a banza ne. Cikin nutsuwa ta kunna gas kana ta ɗora ruwan tea, duk da yadda ba ta son warin shi, amma haka ta daure ta haɗa komi na ci ɗin. Bayan ta gama ta fita main falo ta zauna carbi a hannun tana ja, gabaki ɗaya nutsuwa ta sauka a jikinta tamkar ba bebi ba. Lallai zama da nutsatse shi ke sawa kai ma ka ji ka zama nutsatse, cikin zuciyarta take raya hakan, domin zamanta da Aliyu ta ƙaru da abubuwa kala-kala na ci gaban rayuwarta. Zamanta da kamar mintuna 3 ta ji ƙarar buɗe ƙofa, bata ɗago ba saboda ta ji kamar matarsa ce. Cikin wulaƙanci Dija take kallon yadda aka ɗora mata tukunya akan gatsinta, kuma ta san ba kowa bace ba face amarya Aliyu. Cike da gadara ta dawo falon tana wani buɗe hanci, a tsaye ta tsaya akan bebi. Kiyar matsiyata, uban waye ce uwarki ta kyaɗo ki da tukunya sai ta zaki ɗauka? An gaya miki kayana na matsiyata ne irin ai bata bata ta ƙarasa ba. Cikin tashin hankali jin wannan furucin bebi ta miƙe ta kwashe Dija da mari, wanda hakan ya daidai da shigowar Aliyu. Cikin wani irin yanayi Dija ta ɗago a firgice za ta zuba bebi marin domin ta rama. Cak ya riƙe hannunta, bebi bata yi aune ba ta ji tagwayen marukan Aliyu a fuskarta har guda biyu. This is the first and last da zan kuma ganin kin marar min matata. Duk da ina nuna miki so, wallahi baki isa kin taka ta ba. Wannan ƙanwata ce ta jini an kuma matata uwar gidana, saboda haka ban ga dalilin da zaki dinga marin fuskar ta ba. Ya faɗa mata cikin tsananin zafin rai. Dafe kunci da cikin mamaki take kallon shi. Murmushin dole ta saki tana kuma ganin yadda Dija ke mata gwalo ba tare ta bar Aliyu ya gani ba. Da sauri bai ta ɗakin ta, jikinta yana matuƙar rawa. Har wani jiri take gani. Hijab ɗin ta ɗauka ta saka tare da takalmi. Kana ta fito falon tare da shi ta tsaye ya goya hannun shi a baya. Yana kaiwa da komowa a falon, alamun komai ya tsaya mai cak. Matarsa kuwa tana saman kujera tana wani hura hanci. Raɓe shi ta wuce saboda babu abin da ya saka ta zauna tana ji.
Gwara ta koma gaban mahaifiyarta ta ji abin da ke damunta. Cikin zafin nama ya sha gabanta. "Kada ki sauka baby, wallahi ranki zai mugun ɓaci in kika buɗe ƙofar nan." Ya faɗa cikin tsawa da ta saka hatta Dija sai da ta tsorata da shi. Wawan tsaki ta ja tare da nufar ƙofar, ko kallon shi bata yi ba. "Wallahi sai dai komai zaka kai, amma sai na fita." Ta faɗa kanta tsaye. Hannunta ya ja da ƙarfi bedroom ɗin shi da ita, ya bar Dija leƙen ƙofa. Ta tsaye ƙofa ya tare da tsayawa a gabanta yana faman zuba uban huci. Kam ta tsaya a gabansa, gaba ɗaya hawaye ya gama jika mata fuskarta. "Ka bani guri malam, zan fita. Ai nan ɗin ba ɗakin ubana ba ne ba. Zan tafi na barka da uwar gidanka kuma ƙanwarka. Ni bare ban ga amfanin zamana da kai ba. Ka matsa min na fita." Ta faɗa tana mai kai mai duka a saman ƙirjin shi. Jijjiga shi take da iya ƙarfin ta, amma shi ko gezau ya ma zuba mata jajayen idanun shi kawai yana kallon ta. Sai da ta jiga ta dan kanta sannan ta raina ta soma zuba uban huci. Riƙo tsintsiyar hannunta ya riƙon tsauri. Game yana mai zuba mata zazzafan idanun shi masu uban girma da kai waɗanda suka yi wani irin jajir. Fuskar shi babu alamun sassauci yake kallon ta. "Bilkisu," ya faɗi sunan a dake. "Dan kiga ina son ki shine zaki nemi taka min matata? Ko Dija bata riga ki aure na ba. Ai a girma ta girme ki, in ba lusar namiji ba ne ba zan yarda da sakarci a gidana ba." Ƙoƙarin ture shi take amma ya ƙi bata damar hakan. "Ni da ta ce min ƴan matsiyata ta zagi mahaifiyata akan na ɗora maka ruwan shayi a tukunyarta. Baka ɗauki mataki bai sai ita da yake ƙanwarka ce. To ni ma Allah ya sa iyayena ba su haife ni ne kaɗai ba." Ta faɗa tana murguɗa mishi bakin ta gaba. Kana ta ci gaba da mai bayanin duk abin da ya faru cikin kuka. Jikin shi ne wani irin sanyi, zubewa a wajen ya janyo ta jikin shi ya rungume ta kafin ya ɗago ta. "In dai mari na zai saka ki jin daɗi, ga fuska na ta ki ta mari har sai kin zuciyarki ta yi sanyi. Please, I'm very sorry, wallahi laifina ne da ban nemi ba'asi ba." Ya faɗa muryar shi na rawa kamar zai mata kuka. Ture shi tana kuka. "Kai ma ka san ba zan iya marin ka ba, amma ni ma ka bani waya na kira mama ta sai min tukunya saboda a daina mini gori." Tsananin tausayin maganar ta yaji har ransa. "Ummi, ni ne mamanki, ni ne abbanki, ni ne yayanki, ni ne ƙaninki, saboda haka komai ke so zan yi miki. In dai kicin ne da kayan kicin duk zan miki, kin ji ta ƙanwata?" Ya faɗa yana mai ɗago ta. Hanyar waje suka nufa. A falo suka tarar da Dija tana faman kai komo. "Dija, zauna za mu yi magana." Ya faɗa fuskar shi babu sukuni. Zama ta a gefen kujera inda ya zaunar da Bebe a kusa da shi. "Ummi, ki faɗa abin da ya faru tsakanin ku ki da Dija har kika ɗauki hannu kika bare ta." Ba tare da tsoro ko ga fargaba ba, Bebe ta maida masa duk abin da ya faru, sannan ta ɗora da cewa, "In kuma ƙarya nake, a je a duba kicin, akwai tukunya da na ɗora akan gas ɗin. Ke Dija, me yasa kika mata haka? Bayan kin san komai na gidan nan mallaki na ne, haka zalika mallakin dukkan matar da na auro ne. Me yasa kina babba zaki asasa zaman lafiya a gidan nan ba?" Sosai yake mata faɗa wanda ya sai da ta raina kanta. Sannan ya juya ga Bebe, ita ma ya hauyi mata na ta faɗa. Akan me za ta mari Dija? Me yasa ba za ta bari ya dawo ta gaya masa ba? Daga ƙarshe ya ɗora da cewa, "Dukkan kun yi kuskure, amma ni na fi ku yi, domin ban tsaya na ji ba a sun komai ba, na ɗauki hukunci da kaina. Saboda haka ina son daga kada wadda ta kuma tayar min da husuma. Ki an jima zan saka a gyara wancan extra room ɗin a maida miki shi kicin ɗinki and store. A nan zaki na girkin ki. Don Allah ina son ku haɗe min kanku, bana son tashi hankalinku, please." Ta faɗa yana miƙewa da ɗakin. Shirin office ya fito. A nan ya samu Dija, ita ko Bebi tana ɗakin tana bacci da ya zame mata jiki. Sallama ya mata ya wuce. A cikin satin kullum Aliyu yana liƙe da Bebi kamar shingum. Yasa an gyara mata kicin ɗin da ya ce saboda haka yanzu babu zancen shiga kicin ɗin Dija. Kowa girkin shi yake yi. Sai dai sai da ta yi sati guda sannan aka raba girki, inda in ya kwana 2 a ɗakin ta zai je na Khadija ya kwana 2. Da yake ma sha shi baya bin ɗaki, sai dai kowace rana girkin ta je gare shi. Zaman gida Ali ya koma kamar gasa, domin kowace ta miƙe so take ta ga ta ƙwaci kambun so wurin mijinta, musamman a yanzu da yake ƙoƙarin nuna adalci a tsakaninsu. Domin duk sanda yake wa Bebi baya yarda ya tauye wa Dija haƙƙinta. Babu ta inda baya kyautata mata, amma ita a nata ɓangaren kullum ƙorafinta ya ƙi mata ciki. Kwanan Bebi 10 a gidan ta saba da mutanen gidan, domin sun kulla ita da Zi matar Usman. Haka nan sun yi sabo da su Amina, domin kusan kullum tana wajen Ami tana koyon girke-girke wajenta. A wajen su Amina ko ta iya gayu, ta ƙara koyar abubuwa na kwalliya. Haka nan Zi matar Usman ita take bata kayan gyara namu na mata da abubuwan rikita oga. Alhaji Babba kuwa kusan duk girkin da za ta yi sai ta zuba ta kai masa, wanda aka yi sa ya je yana mata wani irin su wanda ko ganin ta idan bai yi ba sai ta ce wa Hajiya matarsa, "Ina ya albarka ta yau ban ganta ba." Lokacin bikin sa Hassana yayi wanda ya zo kusan ɗaya da na ƙannan shi. Komai na hidimar da uba yake yi wa 'ya'ya Ali ya yi musu, amma abin takaici bai gaya Bibi ko bikin ba. Har aka yi bikin aka gama, Bibi ta bata sani ba. Haka nan aka faɗa bikin Amina da na Hassana, wanda a daren da za a yi Mother's event amma ta miƙa Bibi nata lefen da ba su yi mata ba. Akwatuna ne sai biyu. Haka ma Dija aka mata na faɗar kishiya sosai, Bibi ta yi murna. Tare da zai suka ɗauki kayan suka kai part ɗinta da shi.
Abin takaici, duk hidimar da aka yi, Aliyu ya hana ta ko leƙi, wai a ce wasu kada ta wahalar da bebinsa. Haka zai saka ta a ɗaki ya ta faman abu ɗaya. Har aka biki aka gama, yan uwa na nesa da na kusa suka tafi. A wannan bikin Bebi ta gani sai ba mai kama da Aliyu. Sannan suka gaisa da ya Umar, saboda ba a yi taro a sunan zai ba yasa ba su zo ba. Tunda an Turma ta zo biki daga Bebi da ciki take faman zuga Khadija akan dan me ita tana zaune wata ta zo ta riga ta haihuwa a gida. To haka ita saka Khadija ta yi muguwar sauyawa. Aliyu komi ya ce mata sai ta ce ba za ta yi ba, rashin kirki kala kala take masa. Abin da yasa yake rabuwa da ita kenan, saboda kar a ce dan yayi aure zai wulaƙanta ta. Wannan kenan. To bayan wata 5, lokacin cikin Bebi yana wata 6, sosai wata irin girma da yake bawa kowa tsoro. A lokacin ta kafa mishi rigimar sai ya kai ta wajen mama, sai da Amma ta sa baki sannan ta haƙura da magana. Lokacin ma yawanci ta fi zaman wajen Ammi, domin shi baya samun zama saboda ya riga da ya buɗe kamfanin shi na Tokarawa, wanda tuni har an soma aiki a cikin shi, wanda ya ɗora Goma da Baban Nazir a matsayin manajojin shi. Wannan dalilin ne yasa bai fiye samun zama ba. Matar Goma ma ta zo mata kusan ma tana yawan zuwa saboda tana mata kitso da ƙunshi. Cikin wannan lokacin ne Allah ya yi wa Alhaji babbar rasuwa, mutuwar da ta girgiza illahirin zuri'ar Mai Atamfa. Sosai Bebi ta dinga kuka. Ranar uku mama ta zo gidan tare da Sasana da Iya da Sadiya da babu matar Malam da wasu mata da Bebi bata san su ba. A faɗin Ammi suka zauna. Lokacin da Bebi ta ga mama, kuka ta saka mata, sai dai abin da ya bata mamaki sauyin da ta ga kowa yayi, hatta Sasana sun yi wani irin kyawu. Sai da Amma ta ba su wuri sannan mama take bata labarin duk abubuwan da suka faru. A wajen gaya mata bikin Sasana ne ta hau kukan me yasa ba a gaya mata ba. Dariya mama ta tare da ce mata ai mijinta ne ce kada a gaya mata. Ga Sadiya nan ma bikinta saura wata ɗaya. Sosai Bebi take dariya ganin yadda Sasana suka yi wata ƙiba wadda kallo ɗaya zaka musu kasan suna da shiga ciki. Shahid ta tambaya, wanda mama ta ce mata ai yana ta zuwa aikin shi wajen Aliyu, yana kuma zuwa makaranta. Sosai Bebi take mamakin zurfin cikinsa. Ko kaɗan bai taɓa gaya mata dukkan waɗannan lamuran ba. Bata tsinke da lamarin ba sai da mama take bata labarin kes ɗin Khalifa da rasuwar mahaifin shi da kuma belin shi da Aliyu ya karɓo saboda tausayin da ya basa. Yanzu haka wai Khalifa ya shiru, dama can babansa ke ɗaure masa gindin rashin mutunci. Kuma yanzu haka an mayar da auren shi da ita Ladi ɗin da dama saki biyu ya mata, kuma Ali ya ɗauke shi aiki a kamfanin shi. Haka nan ta zayyane mata zancen shirin su da dangin mahaifinsu tare da gabatar mata da waɗannan matan, Inna Suwaiba kanwar abban su da kuma matan su Kawu Tasi'u. Sosai Bebi ta sake da su, tana kuma gaisa da su domin ta san baka mai da shiri ga duk wanda ya yi maka shi, kuma na gaba ai yayi na gaba, na baya kuma sai dai labari. Mama ta ƙara mata da nasiha. Dole Bebi ki rufa mana asiri, ki zauna lafiya a gidanki, duk da na ga sauyi sosai a tare da ki, kuma ki ƙare masa godiya. Ba ki ga gidanmu ba yanzu fa, sai kin bata idan kika zo. Wala gaskiya Allah ya saka da wannan yaron da alkhairin shi, amin. Sosai jikin Bebi kuma yi sanyi da kuma jin ƙaunar Aliyu har ranta, wanda ya zama haske gare ta, ya zama haske ga ahalinta. Ba ta da abin da za ta ce masa sai dai fatan addu'a da kuma fatan nasara a rayuwarsa. Har dare su mama suna gidan, sosai take ta sake da su da Sasana suna ta hirar su. A nan ta ji labarin tafiyar Husaina Abuja saboda transfer da Yaya Nura ya samu zuwa babbar kotun ƙasa da ke birnin tarayya. Har kuka Bebi da ta ji irin daɗin da 'yan uwanta da mahaifiyarta suke ciki. Lallai rayuwa babu tabbas, kuma duka tsanani yana tare da sauƙi. Komai nisan jifa dole ƙasa zai sauka. A da sun taso a ƙunci, amma da sannu komai ya koma tarihi. Yanzu mama bata da wata matsala, sai Isan ma suna makarantar su ba tare da wata matsala ba. Da kansa ya zuba su mama a motar shi ya kai su gida, wanda tun a mota suka tsinke da daular da suka ga Bebi a cikin ta. Lallai Bebi ta taka ƙasa, ta shiga jerin manyan mata. Washe gari ma sai ga wata tawagar nan daga wajen su Kawu Tasu, domin illahirin zuri'ar sai da suka zo gaisuwa. Har da Khalifa da Ladi, wanda sai da ya saka aka kira mai Bebi ya ce mata godiya, har yana ce mata ba da ban Aliyu ba da sun shiga kaskon rayuwa. Saboda bashin banki da mahaifin shi wanda ta gidan sai da aka daga aka sayar. Duk yana gidan yari bai sani ba. Rayuwa ta wa mahaifiyar shi da ƙannen shi zafi. Duk cikin hukuncin Allah da taimakon Aliyu ya sai musu gida, ya belin sa, har ya samu ya ɗauke shi aiki. Har zuwa yanzu da komai ke warware musu. Yanzu haka suna zaune gida ɗaya ne shi da mahaifiyar shi da ƙannen shi da Ladi matarsa, inda shi kuma yake zuwa Tokarawa aiki a ƙarƙashin kamfanin Aliyu. Haka nan suka su suka hau neman afuwarta tare da mata godiya akan hidimar mijinta gare su. Abin har kunya ya bata. Haka dai aka rabu cikin jin daɗi da farin ciki. Har tsayin kwanaki 7 ana faman karɓar gaisuwa a cikin gidan, wanda ƴan uwan Bebi suka yi mata kara wajen zuwa. Kullum kuma da kular abinci. Abin mamaki kuma a rana mutum kusan 10 ke zuwa. Ranar da aka yi 7 da yamma Shahid shi ma ya zo, saboda suna exam bai samu damar zuwa ba. Sosai Bebi ta mamaki da Shahid ya zama magidanci, ya wani irin girma da kyawu. Faranta suka zauna suna hira, duk farin ciki ya cika Bebi. Sai wajen magariba ya tafi. Washe gari ma sai ga Hassana, Husaina, Isan da Arfa a nan suka wuni. Isan an zama 'yan mata, sai wani iya yi ake yi. Wai ita likita za ta karanta, ita ta yi musu girki. Ran Bebi.
Sai ga ta cikin 'yan uwanta nan fa hira ta kaure musu. Ko da Ali ya dawo daga ofis, shi ya ɗauke su ya kai su gida, ya haɗa su da 19 ta arziki. A daren ranar Bebi ta ci adonta da ban mamaki, domin rana ita ce ke da miji. Soyayya mai tsayawa a rai ta nuna masa, tana mai kuka akan abin da yau danginta. Daga ƙarshe ta ce da shi, "Tabbas ka cika masoyi na haƙiƙa, Allah ya bani ikon faranta maka." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.